Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Karen Bana, kashi na 13. Ita za ta iya cewa tun da suka baro Abuja, bata kuma jin Jaddan ta ce ƙala ba, domin da can ma haka suke fama da rashin maganar Jaddan, wanda ba su sani ba ashe tsabar jinin mulkin da ke gudana a cikin jikinta ne yasa take da wannan ɗan banzan miskilancin. Kai, su ma kansu sai yanzu suka ƙara yarda da jinin mulki masifa ne, domin kuwa duk wanda ke jin mulki a cikin jinin da ke gudana a jikinsa, dole sai alamu sun nuna hakan. Haka dai da ƙyar da su ɗin goshi aka lallame ta ta yi shiru. A wannan lokacin Jadda ta ga gata mai sunan gata, domin kowannensu a cikin iyayen mahaifiyar nata yana ƙoƙarin ganin ta sake da shi. Sai dai da ke addan Nimra ta fi wararren kai ne, yasa nan da nan ta saki jiki da ita, ba kamar Anum ba da lokaci ɗaya ta ji tana shakkarta. Sai dai ita ma tana ƙoƙari wajen ba wa Jaddan kulawa. Tun a daren da suka zo, suka soma shirya Jaddan ciki da bai, haka Firen ta zama 'yar kallo. Ummi ma ba a barta baya ba, domin wannan karon ma har da ita. Kayan mata masu amfani suke mata amfani da shi, wanda suka san ma'anarsa da kuma muhimmancinsa, amma na sanyi ma ya fi yawa. Kai, Jadda dai ta ga kanta, an yi mata abubuwa kala-kala, an yi mata magunguna da dama, har da turarurrukan tsuguno, da na wanda za a haɗa mata a cikin ruwa ta shiga ciki, sai ka ce mai jego. Ɓangare guda kuma ga wani irin ƙayataccen gyaran fatar jiki da take karɓa daga Anum, domin dukkanin wani nau'i na gyaran jiki, to in ka zo wurin Anum ka ce kat. Nan da nan Jadda ta yi wani irin azababben kyau na musamman. Fatar jikinta kuwa in ban da shining babu abin da take, wani irin tsananin kyau ta yi fiye da tunanin mai hasashe. Daga nesa kuwa idan ka gano ta wani irin glowing take fiddawa, nonuwanta sun ƙara cikowa sun yi kyau abinsu, banda wani irin fitinannen ƙamshi da take yi, domin shi kansa ƙamshin ya bi jikinta ya zauna daram, ita da kanta har wani ƙara sunsu na jikinta take yi, domin dama can Jadda ba dai son ƙamshi ba. Gaba ɗaya duk wani irin shiri na gagarumin taron bikin da suke son gudanarwa a ƙasar Najeriya sun gama kammala abinsu. Su Habibti ma, domin sun ce sabon biki suke son suwa autar ahali, sunan da suka bata kenan, domin ita ce autar gaba ɗaya ahalinsu, gaba da baya, ba sa da ƙaramin ɗa ko ‘ya. Shi yasa suke son su yi biki mai sunan biki. Shagali ne iri-iri sun shirya shi na kece reni. Da daddare, Anti Nimra ce tsaye akan Ayush, a riƙe da wata kyakkyawar ƙwarya a hannunta. "Ki karɓi abun nan Abtini, tun muna shaidar juna." Ƙara maƙe kafaɗa Aisha ta yi, can ƙasar ranta ta fara gunguni. "Allah gaba ɗaya matar nan tun da kuka zo kin hana min sukuni. Ki bani wannan, ki bani wancan, to wallahi ni kam na gaji." "Kika ce mene Abtini?" "Ni fa ban ce komai ba addana." Ta faɗi hakan tana turo baki gaba. Amsar ƙwaryar ɗin ta yi, ganin lafiyayyar tacacciyar madaran shanu ce, sai faman tururi take ne, yasa ta yi saurin kafa bakinta. Garɗi da kuma zaƙin tacacciyar zumar da aka tsirma wa nonon ne, yasa ta lumshe idanunta tare da ɗan ware su, kana ta mai da su ta kulle, tamkar wanda hakan ya zame mata ɗabi'arta ne hakan. Ƙwaryar kawai ta dire ma Anti Numra a hannunta, tare da sakin murmushi, sai kuma ta shiga motsa bakinta, alamar tana son ta yi magana, amma kuma ta gaza furtawar. Anum ce ta shigo cikin ɗakin da sallama a bakinta, banda Jadda da jikinta nan da nan ya shiga rawa. "Oya, tashi mu je," shi ne kaɗai abin da Anum ta ce, babu musu kuwa Jadda ta tashi sum sum ta yi cikin toilet ɗin ɗakin, doguwar rigar baccin da ke jikinta ta sulale, tare da ɗaukar wani mini towel fari ƙal ta ɗaura a jikinta, wanda ya tsaya mata iya mazaunanta, wanda suka ƙara buɗewa suka baje. Anum ce ta shigo cikin toilet ɗin hannunta riƙe da wani ƙaramin bucket baƙi. Haka ta shiga gyara Jadda kamar yadda ta saba a 'yan kwanakin nan. Gyara mutane biyun suke bawa 'yar tasu na tsakani da Allah, domin nan da nan labarin ya sha bamban, wani irin sauyin yanayi take ji tare da ita. Ga wani irin abu mai damshi da ke zubo mata ga madaranta da ke mata ciwo lokaci bayan lokaci. Aƙalla sai da suka ɗauki tsawon kwana 12 suna gyara 'yar tasu ciki da waje. Kuma a tsawon kwanakin nan babu wanda ake bari yake ganin Jaddan, ciki kuwa har da Firen. Amma wani lokacin ma da Ummi ake mata gyaran, domin wata irin girmamawa suka ba wa matar fiye da tunanin mai tunani. A yau ne kuma rana ta cika ta 14, wanda ya yi daidai da ranar Asabar, wanda ya yi daidai da ranar taron bikin nasu kenan. Gaba ɗaya jama'ar da ke garin Adamawa sun san da shagalin bikin 'yar Sarki Abdul Fatah Umar, domin ta social media aka rinka yaɗa bikin da sarkin zai yi, inda ba a bar 'yan uwansu Malam Abdullahi Rano a baya ba, domin zuwa lokacin sun sami labarin ashe 'yar sarkin Adamawa ce, yarinyar da suka wulaƙanta har suka kori 'ya'yansu a kanta.
Cike da kuskuren kunya suke kallon komai, domin kuwa Firen ce da kanta ta ba da umarnin aje a taho da su, domin ita abin da suka yi ma 'yarta ba zai sa ta wulaƙanta su ba, duba da irin riƙon da su ma 'ya'yansu suka wa gudan jininsu. Hakan ne yasa sam bata ji wani irin haushinsu ko kaɗan ba, wanda kuma da shawarin mahaifiyarta ma ita ma take komai don ta nuna wa 'yar tata ta wannan hanyar kaɗai ne wajen sasanta ahalin da take da yaƙinin za ta saka wa su Ummi. An yi koke kuwa, inda wani abin da suka ɓoye ba su faɗa ba, su iyayen nasu sun faɗa. A nan dai aka nemi yafiyar juna, inda su Malam Abdullahi suka ƙara jin ƙaunar wannan ahali mai tsananin gaske. An yi gagarumin biki na gani na faɗa, inda duk inda ka yi labarin yadda bikin ya gudana jama'a suke ta faman zance. Ɓangaren Malik kuwa, inda abin da ya wuce cika, to ya yi dan baƙin ciki, sai da aka lasa masa zuma a baki, kana kuma a ƙwace? Hakan fa tamkar izaya suka masa. Dama ya lafiyar kura, bare kuma sai da aka ɗanɗana masa, kana kuma aka janye. Ji yake tamkar ya je ya jawo ta, da ƙyar yake iya bacci, tsabar jarabar da ya sa maran shi. Hakan ya sa ya yi fushi da kowa, ciki kuwa har da amminsa, dan gani yake aida idan ta ce bata yarda a tafi da Jaddan ba, to da ba su tafi da ita ba. Gefe guda kuma, shi kaɗai ya san me ya shirya wa hakan. Firan idan ta kira waya ta ce a ba firen ɗinta, ammi takan yi murmushi, ta ce kin san dai ba a taɓa sanja wa tuwo suna, duk kuwa irin yadda za a sarrafa shi, kin san dai yana nan a mazaunin tuwon nan nashi. Malik bai sanja ba, Malik ya yi fushi ko ɓangare na ya daina shigowa tun tsayin wannan lokacin. Hakan ne kuma ya sa hankalin Firen tashi, dan ganin ana son shiga haƙƙin ɗan bawan Allah Malik. Hakan ya sa ta tuntuɓi Ummi da ma tare da sauran 'yan uwan nata biyu kan su soke wannan tafiyar da suke shirin yi da Jaddan Madina. Ƙwarai sun gamsu da bayanan da Maryam ta musu ɗin, dama su ma shirin tafiyar suke yi, inda kuma Ammi ta sanar musu za a kawo lefen Jaddan. Hakan ne ya sa suka ƙara kwana 2 don a karɓi lefen nasu. Set ɗin akwatina 12 Malik ya wa Jadda, set biyu kenan, kowace set ɗaya kalanta daban, inda aka tashi aka ƙara kaya na kecere ni, aka kuma zuba ruwan gwalagwalai. Haka aka kawo lefen Jadda daga masarautar Kano zuwa masarautar Adamawa. A private jet ɗin Malik aka kawo lefen don a sauƙaƙa musu tafiya. Daɗi da ƙari kuma har da Fulani aka kawo lefen Jaddan. Lokacin da Habib Tima da kuma Fulani suka haɗu, a nan tsohon ƙawance ya tashi, inda suka ƙaraci kukansu. Daga nan kuma aka shiga firar yaushe gamo da bayan rabuwa, domin dai duk kamar abin kusan ɗaya ne da su Ammi. Su ma haka kawai suka manta da junansu. A nan aka karɓi lefen Jadda ranar Litinin da yamma, su Adda, Nimra, Anum, Grandma da wasu ƙawayen Maryam Abdul na kusa suka mata rakiya zuwa Abuja birnin tarayya a cikin jirgin masarautarsu. Tarba ta musamman suka samu daga ahalin Ammin. Bayan saukarsu a wurin Ammin ne kuma da kanta bisa rakiyar abokan zamanta suka miƙa Jadda asalin ƙayataccen gidan Malik ɗin da yake anguwar Asokoro. Haka suka miƙa Jadda ƙayataccen gidan nata da ya haɗu iya haɗuwa. Kasancewar Malik ba mai ƙaunar hayaniya ba ne, ya sa ya zaɓi zama a cikin anguwar Asokoron. Cikin dabara suka gudu suka bar Jaddan daga ita sai halinta a shimfiɗaɗɗen gidan nata, inda washe gari ƙarfe 10 na safe jirgin su Adda Nimra ya ɗaga zuwa ƙasarsu ta gado Madina, inda Firan sai da aka yi da gaske kafin Firan ta yarda, dan ta tubure akan ita fa dole sai ta bi mahaɗin nata Madina, wanda sai da ƙyar Sarki Abdul Fattah Umar ya shawo kanta, dan ce mata yayi wani watan su ma suna zuwa Madina, kuma yayi alƙawarin zai bar ta a can idan ta ɗan huta ta dawo Naija ɗin. Da haka ya samu ta sauko daga kafiyar kan nata, inda su kuma su ma suka yi Madinatul Munawwara, inda Aliyeko ya yi bankwana da Naija da kuma babban amininsa Sufyan Abdul Fattah Umar. Malik gaba ɗaya yinin ranar cikin aiki ya kusan ƙarar da yinin guda, hakan ya sa shi komawa gida a jigace, ga kuma azabar tsananin ciwon da yake fama da shi. Dan kuwa tun da ya riga ya san daɗin abun, to fa shikenan tun daga wannan ranar bai kuma kwanan farin ciki ba. Kawai yana danne hakan ne gudun kada Ammi ta harbo jirginsa, hakan ya sa ya tare a can ƙayataccen gidansa da ke anguwar Asokoro. Shi ya sa ma Ammin bata taɓa sanin halin da gudan jinin nata yake a ciki ba. A hankali yake murza starin ɗin motar, haka kawai yau ɗin yake jin tamkar ranarsa ce shi kaɗai ɗinsa. Kai tsaye anguwar Asokoron ya nufa, kamar wanda aka wa umarnin haka ya faka motar nashi a gefe, tare da nufar wani ƙaton mall. Haka ya dinga jidar abubuwa, duk wani kayan nau'i na ci da sha. Haka kawai ya tsinci kansa da hakan. Kai tsaye inda ya fakin motar nashi Toyota Avalon bugun 2023 ya nufa, tare da mataki ya harba saman shimfiɗaɗɗen titin garin Abuja. Gudu yake tamkar zai tashi sama akan titin. Burinsa bai wuce a ce ya gan shi a gida ba cikin ruwan ɗumi, dan ya yi mugun mugun gajiya gaskiya. Hakan ne yasa yake sharara wannan uban gudun. Cikin ƙanƙanin lokaci ko ya iso bakin ƙofar gate ɗin gidan nashi. Hon ya shiga dannawa. Cikin azama gateman ya zo ya wangale masa ƙaton bakin gate ɗin gidan.
A sukwane kuwa ya danna hancin motar nashi cikin gidan. Kai tsaye parking lot ya nufa, daidaita tsayuwar motar ɗin nashi yayi tare da zube kafafunsa ga baki ɗayansu biyun. Cikin wahalalliyar gajiyar da ke damunsa ya ɗan lumshe idanunsa tare da buɗe su a hankali. Sai yake jin kamar iskan gidan ta sauya masa, kuma yake jin tamkar wani abu yake shaƙa ba iskar da ya saba shaƙa ba ce. Wayoyinsa ya ɗebo kawai ya rufe motar tare da barin wurin. Jadda kuwa kanta ta ɗaga tana ƙara kallon agogon bangon da ke tsakiyar ɗakin nata. Ganin lokaci ya ja ne gashi kuma har yanzu bata kuma jin motsin Adda Nimra ba. Hakan ya sa ta miƙe tsaye tare da nufar bedroom. Wanka ta yi gami da ɗauro alwala don bata yarda ta kwanta ba tare da alwalar ba. Kakkauran bathrobe ta rufa wa jikinta. Ganin gaba ɗaya garin ya haɗe da alamar ruwa ka iya saukowa ko da yaushe, duba da yadda ake fiffilla iska. Gaban dressing mirror ta zauna tare da fara tsane jikinta. Lotions masu azabar ƙamshi ta shiga gogawa jikinta tare da wasu shu'umomin humra da su Anun suka haɗa mata, wanda daga nesa ma idan ka shaƙi ƙamshin. Gashin kanta kuwa in banda ɗigar ruwa babu abin da yake, wanda ya sauko mata har gadon bayanta. Malik kuwa tun da yake tunkarar bakin ƙofar falon yake jin zuciyarsa tana wani irin tsinkewa, yana ji kuma tamkar duk wani tako da zai ƙara, tamkar yana ƙara kusanto kansa ga wani mummunan abu ne. Hakan ya sa yanayin tafiyarsa ya sanja, ga sanyin da ya buso masa, ga kuma walƙiyar da ke haskaka sararin samaniya. Hakan ne kuma ya ƙara jefa sa cikin wani irin feelings ɗin da yake ta dannewa. Saurin dafe mararsa ya yi, don jin yadda ta yi wani irin harba masa, ga wani irin tauri da gurin ya yi. Hakan ya sa wata irin zufa ta fara sauko masa, a hankali kuma ya fara ganin dishi-dishi. Hakan ne kuwa ya sa ya kasa tantance ina ne bakin ƙofar ɗakinsa yake. Cikin azabar da ya fara hautsi na tunaninsa, ya sa shi ya turo ƙofar da ƙarfin tsiya, kuma hakan ya yi daidai da lokacin da Jadda ta miƙe tsaye tare da fara karkaɗa gashin kanta. Tana nufar hair dryer domin busar da gashin kan nata kuma. Malik wani irin runtse idanunsa ya yi, jin kamar damshin ruwa ne ya ji a saman fuskarsa, ga wani irin ƙamshi da ya gume ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malik ya shiga ambata, ganin abin har ya kai ga fara ruɗe ƙwaƙwalwarsa, tunda har mace ta fara masa gizo da kuma yawo da hankali. Dan kawai Allah ya jarabce shi da matsananciyar sha'awa, ko da can baya ma yana masifar cutawa, duk kuwa da irin ƙwayoyin da yake ɗirkawa cikinsa don samun relief. Cikin jigatuwa ya ɗan ware idanunsa tare da kaima bangon ɗakin naushi, sai kuma da sauri da sauri ya shiga taunar ƙasar lips ɗin nasa. Tamkar dai su suka sa masa ciwon. Jadda kuwa da ta ji kamar motsi a cikin falon ƙaton bedroom ɗin nata, hakan ya sa ta saurin juyowa tana sakin wata razananniyar ƙara tare da sakin towel ɗin da ke ɗaure a ƙirjinta. Malik jin an saki ƙara kuma kamar muryar su ganur ɗinsa ne, ya sa shi saurin buɗe idanunsa gabaki ɗaya. Sauke ganin sa yayi akan cikakkun albarkatun ƙirjinta wanda suka ƙara girma da kyau, sai ɗaukar idanun masu kallonsa yake. Ya Allah! Malik ya ambata can ƙasar ran shi, dan ganin a zahiri ne hakan ashe komai da yake faruwa da shi. Hakan ya sa cikin tafiyar sassarfa ya isa zuwa inda take duƙe. A hankali ya sauke tafin hannunsa a tsakiyar gadon bayanta. Hakan ne kuwa ya sa Jadda ƙara tukunkune jikinta tare da ta ƙarƙarewa ta buga wata uwar ƙara tare da kuma soma karanto addu'o'in neman tsari. Malik sarautar Allah kawai ya tsaya zuba wa ido tare da ƙura mata wani irin mayataccen kallo. Ba komai ne ya ɗauki hankalinsa ba kuwa, illa wani irin style ɗin da ke kwance tsakiyar gadon bayan nata. Cikin kasala ya tsuguna ƙasa tare da yin kneel down a bayanta. Cikin wani irin aman murya ya fara mata magana. Cikin sautin da baya gama fita sosai ya soma faɗin, "Ayush, ni ne ba wani ba. Buɗe idaniyarki, ki kalle ni." Hakan ya sa ta saurin juyowa da gabanta zuwa gare shi, tana sauke idanunta a kansa kuwa ta faɗa saman ƙirjinsa tare da kanainaye shi da hannayenta. Ya ilahi, can ƙasar makoshinsa ya furta hakan lokacin da jikin Jaddan da nashi suka haɗu. Allah, ga bawanka nan gare ka, ka ji kansa, ka rahamta masa. Su ne kalmomin da suka dinga fita daga cikin bakin Malik. Hannuwansa ya sa ya ƙara zagaye waist ɗinta tare da kwantar da kanta a saman faffaɗan ƙirjinsa, yana manna ta da duka jikinsa. Hakan ne ya sa gaba ɗaya Jaddan ta shige ƙarƙashinsa, sai kuma a hankali ta soma sauƙi ajiyar zuciya mai ƙarfi. Hakan ne ya sa Malik ya shiga murza gadon bayanta a hankali alamun rarrashi. Cikin ƙarfin hali yake mata dukkan wannan abubuwan, don kuwa shi ma zuwa lokacin numfashinsa ya fara shaking. Cikin fusgar numfashi da jigatuwa ya kamo hannunta tare da haɗewa da nashi hannun, ya kifa akan mararsa wanda ta yi wani irin tashi take kuma azabtar da shi. "Please Nuri, ki ba ta taimakonki." Ya faɗi kalmar ƙarshen cikin gigicewar yanayi. Saurin ɗauke hannunta ta yi a kansa, jin kamar ƙaton dutse aka ɗora masa a kai. Ƙoƙarin tashi ta shiga yi, hakan ya sa ya yi saurin cafkota Tare da ɗaura ta saman cinyarsa. Gaba ɗaya ƙirjinta da suka ƙara cika da kyau yake bi da kallo, kafin kuma ya kifa tafukan hannayensa a saman dukiyar Fulanin nata, tare da basu wata irin murza na musamman. Cikin wani irin sabon style kuma ya shiga kissing nata. In experience kuma ya fara bawa breast ɗin nata wani irin zuƙa. Jaddada tun da lokacin da Malik ya ɗaura hannuwansa saman breast ɗin nata, ta nemi ‘yar guntuwar natsuwar da ke a gare ta ta rasa. Cikin wani irin abu ta soma enjoying nashi tare da haɗe bakinsu kuma. Cikin wani irin salo cike da ƙwarewa suke juya harsunansu cikin na junansu. Tallafo kanta ya yi tare da ƙara tura harshensa cikin bakinta, ya fara zuƙo dukkan wani saliva da ke cikin bakinta, yana haɗiye abinsa domin wani irin ɗanɗano na musamman gare su. Murza saman nipples ɗinta ya fara yi in experience, ɗanɗanon uban abubuwan da su Adda Nimra suka ɗaura wa baiwar Allah Jadda. Ta fara ƙoƙarin raba Malik da kayan da ke sanye a jikinsa. Gaba ɗaya idanunta sun rufe, ba ji ba gani. Gaba ɗaya yau ɗin tana jin tamkar ba ita ba, don gaba ɗaya mance kanta da kanta ta yi. Hakan ya sa bata san lokacin da ta raba Malik da rigar da ke wuyansa ba. Jin faffaɗan ƙirjinsa a bayyane ya sa ta faɗawa a ciki tare da sakin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Ta yi laƙwas a cikin jikinsa, jin kamar damshin abu na bin tsakiyar ƙirjinsa ne ya sa shi saurin mirgino ta saman jikinsa tare da ɗago da kanta sama. "Hawaye kuma?" Ya faɗa cikin muryar da ta yi ƙasa-ƙasa sosai. Harshensa ya sanya saman kyakkyawar fuskarta tare da soma bin hawayen nata yana lashewa. A hankali ya ɗora tafin hannunsa saman cinyarta tare da ƙara zakuɗo ta kaɗan. Lallausan sajen da ke kwance akan fuskarsa ya ɗan shiga goga mata akan fuskarta. Cikin wata kasalalliyar muryarsa ya ce, "I can't live without you, Ayush." Ƙara tura harshen sa yi a cikin bakinta tare kuma da soma tsotson harshen nata ta wani salon daban. Hakan da ya mata ne kuma ya sa ta ƙara ficewa a hayyacinta. Hannayensa ya sa da ke kan saman breast ɗin nata ya janye zuwa kan waist nata tare da yi mata wani irin riko irin wanda ke bayyana fitar hayyaci da tsantsar azabar feelings ɗin da ke damunsa. Idanunsa ya runtse da ƙarfin gaske lokacin da gaba ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa. A gaggauce ya sanya dukkan hannayensa biyu ya ƙara shigar da ita jikinsa da ke matsanancin rawa gaba ɗaya. A zafafe tunani da hankalinsa yake tafiya yayin da yake jin ya gaza controlling nashi. Cikin wani irin masifaffen yanayin da Ayush ta tsinci kanta a ciki ne ya sa ta ƙara shigewa jikin Malik ɗin tare da ƙara tura masa harshen ɗin nata cikin bakinsa. Nan take kuwa Malik ya ƙara birkita mata tunaninta gaba ɗaya. Hakan kuma ya sa ya soma fitar da wani irin breathing da ke bayyana mahaukacin sha'awar da yake a ciki. A hankali ya ɗan hura mata iskan da ke bakinsa a cikin kunninta na dama. Cikin matsanancin shauƙin da ke ɗibansa ya yi ƙasa da hannunsa tare da soma shafa mata lafaffen cikin wanda yake a shafe. Ganin wankin hula na neman kai su dare ne, hakan ya sa ya kinkime ta zuwa saman tsararren ƙayataccen gadon nata. Shimfiɗe ta yayi a kai tare da binta ya danne a barsa, ya sakar mata nauyinsa baki ɗaya, wanda da a ce tana cikin tunani da kuma hayyacinta, da kuwa babu abin da zai hana ta sume masa. A hankali ya shiga bin tun daga ƙasar cibiyarta har zuwa saman tsayayyun breast ɗin nata. A hankali ya shiga zame dogon wandon da ke jikinsa zuwa ƙasa, yana bin ruwan cikinta tare da shimfiɗe mata dick ɗin nasa akan ruwan cikinta, wanda zuwa lokacin ta ƙara girma tare da tsawo. Sai faman shining take, wanda alamun danshin ruwan daɗi da ke fita daga ciki ne yasa take fidda wannan shining ɗin. Inexperience ya soma wasa da ita a jikinta tare da soma shafa mata saman breast ɗin nata a hankali a hankali. Ya shiga wasa da ita a gefen bakinta. Hakan kuwa ya sa ta buɗe bakin za ta masa magana. Ya yi saurin danna mata abarsa a cikin bakinta. Ya soma up and down, ƙoƙarin amai ta shiga yi. Shi kuwa Malik wani irin daɗi yake ji na musamman tattare da hakan, domin wani irin ɗumin da ke cikin bakin nata shi ne ya ƙara haddasa masa hakan daga gare ta. Cikin fitar hayyaci na son ta yi magana, ƙirjinta ya soma yin ƙasa. A fusge ta soma ciro hannayensa da ke saman tsakiyar breast ɗin nata da yake murza su da ƙarfi tare da ɗora masa saman daidai saitin heart ɗinta. A tsorace ya zare dick ɗinsa daga cikin bakinta kafin kuma ya yi ƙasa kana ya ciro ta sama. Yana ƙoƙarin saita dick ɗinsa zuwa mahallinta ne kuma wani matsakaicin tsoro a karo na uku ta sake dirar mata. Hakan ne kuma ya sa ta ƙwalla wani azababbar ƙarar tsoron abin da zai je ya dawo. Cikin gaba ɗaya jarumtar da ta zo mata ne ya sa ta tattaro dukkan ƙarfinta ta ture shi da ƙarfin tsiya tare da zubawa a guje zuwa bakin ƙofar ɗakin nata. A gigice Malik ya miƙe tsaye zindir, wanda yake jin a wannan matakin da yake ciki idan har bai kwanta da mace ba, to tabbas akwai matsala. Ko ma dai ya ce zai iya mutuwa, ya sa ya nufo inda take. Tana kiciniyar buɗe ƙofar ne kuma ya cin mata tare da wani irin fusgota zuwa saman jikinsa. Dick ɗinsa da ta miƙe tsaye ne ta soma gogar gadon bayansa. Cikin muryar da ta fi kama da ta kuka ta soma faɗin, "Please let me know how it is, Malik.
I am afraid there is a lot of pain and pain. I connected you with the greatness of God. Leave me alone. Cikin ƙara matarsa, ta ƙara fisgewa daga tsananin riƙon da ya mata, ta zuba a guje, tana ƙara ƙoƙarin buɗe ƙofar. Cikin taku ɗaya biyu ya kuma cin mata, tare da ƙara fisgota, ta kuma faɗawa saman lallausan jikinsa. Cikin fitar hayyaci ya soma romance nata tun daga wurin, kafin kuma ya ɗaga ta sama cak tare da nufar bed ɗin da ita. To, ko me Malik yake shirin aikatawa? Ni dai ban sani ba. Idan ku kun sani kuwa, ku sanar da ni. Da wannan nake cewa mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Ba zan dai gaji ba wajen roƙonku da ku yi min comment da liking da kuma share a group group naku, sannan ku yi subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Domin hakan na matuƙar ƙara min ƙarfin gwiwa. Ina matuƙar godiya sosai. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.